Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Ɗan Arewa Technology. A yau ma wannan tasha ta ƙara zuwa muku da wani sabon application, ko kuma in ce da ɗan application, domin abin da ya sa ce daɗaɗɗe saboda wasu mutanen da yawa sun san application ɗin kuma suna amfani da shi. Wannan application ɗin dai ba kowane application ba ne, shine application ɗin da ake kiransa PalmPay. Shi a wannan application ɗin ana samun kuɗaɗe gaskiya sosai, musamman ma ga wanda ya jajirce sosai, zai samu 'yan kuɗaɗen sosai kuma ya haɗa su waje ɗaya tsaf, ya tattara abun sai kamar ya ɓace. To ba tare da lokaci ba, kai tsaye zaka zo ka shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Da zarar ka shiga cikin Play Store na wayarka, zaka rubuta wannan application ɗin, zaka rubuta PalmPay. Da zarar ka rubuta PalmPay, zaka zo ka yi searching. Da zarar ka yi searching, zaka gani daga sama kamar nan da kuke gani, gashi nan ya rubuta mini open. To abin da ya sa rubuta open, dama directly na riga da na yi rijistar shi wannan application ɗin, ko kuma na riga na sauke shi akan wayata. Ga wanda bai sauke ba, zai ga alamar downloading ko installing, sai ya sauke shi directly. Ni bari in buɗe shi ya tafi zuwa wayata mu gani abin da zai buɗe. To da zarar ya buɗe maka, daga nan ƙasa gefe gashi nan, nan wajen zaka gun da ya rubuta login ko kuma sign up. To abin da zaka yi shine zaka danna wajen. Da ka danna, gashi nan zaka gani daga sama nan wajen, gashi nan an yi alamar sign up. To zaka zo ka danna wannan sign up daga wanda bai rijista ba kenan. Idan kuma ka yi rijista, kawai directly kamar yadda nuna min wannan number wayar tawa gashi nan, to zan danna kai tsaye kawai tafiya. To mu kuma sign up za mu yi, bari mu danna sign up. To gashi nan zaka ga gashi application ɗin ya nuna maka, gashi nan gun da zaka sa first name shine sunanka, nan kuma sunan mahaifi, surname kenan. Sai date of birth, gashi nan zaka zo ka zaɓa yadda yake sai ka sa shi. To daga ƙasa kuma gashi nan zaka gun da zaka sa number waya, kamar gashi nan misali na sa wannan number waya. Da ka sa number waya, zaka zo ka danna wajen nan, gashi nan ƙasan nan, gashi nan gun da aka rubuta send message. Da ka yi send message, za su turo maka lambobi guda huɗu ta cikin layin wayarka. To da sun turo ma wannan lambobin, zaka zo nan wajen, gashi nan, nan ɗin nan ɗan yi alamar zane mai ɗan yawa a wajen, za ka rubuta shi. Da zarar ka rubuta, daga nan wajen gashi nan za ka ga nan wajen da yake shading ɗinsa shi ma na ƙasa, za ka gashi nan an rubuta top up ko kuma sign up. Kana dannawa kai tsaye za su ma rijista, za su shigar ka zuwa ga application ɗin. To da ke ni na riga da na ma na buɗe cikin application ɗin, kuma sannan shi application ɗin idan ka buɗe sau ɗaya cikin wayarka ba ka ƙara buɗewa. To ni directly zan zo in danna wannan wajen login ɗin. Da zarar na danna wajen login ɗin nan, zan tafi zuwa, zan zo gashi nan zai buɗe mini kamar haka. Gashi nan number waya ta nan wajen, ga number waya ta nan, gashi nan ta buɗe. Kai tsaye zan zo in danna next. To gashi nan za ka gun ya buɗe min da sa pin ɗina. To yayin da kake buɗewa, dama za ka yi creating ɗin pin guda huɗu za su nuna ma. Idan dai mutum ya register zai gani wannan, Allah ya yarda. To gashi nan ni ma bari na sa pin ɗina, kai tsaye za mu ga abin da zai faru. Gashi nan successful login, gashi nan directly ya buɗe min cikin application ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. To abin da za ka yi shine, da zarar ka buɗe mutum, shine za ka zo gun nan da za ka ga daga sama hannun hagu nan da ɗan yi shading, gashi nan alamar ƙararrawa. To da zarar ka zo, za ka danna wannan alamar ƙararrawar ne kai tsaye. To a cikin za ka gani da ka danna wannan alamar ƙararrawa, akwai wajen da aka rubuta payment, akwai gun da aka rubuta message, akwai gun da aka rubuta new. To kai tsaye za ka zo ka danna gun da aka rubuta message ɗin ne. Da zarar ka danna gun da aka rubuta message, za ka gani daga ƙasan nan, daga ɗan ƙasan sa, za ka ga gun da za ka danna nan kai tsaye. Na farkon za ka danna, za ka ga abin ya buɗe maka kamar haka, kamar gashi nan yadda ya buɗe min ɗin nan. Sai ɗan jira saboda network. Yauwa, da zarar ya buɗe maka, za ka ga gun da aka rubuta, gashi nan daga ƙasa, za ka ga da zarar ya buɗe maka zai kai ka wannan wajen da ya buɗe min yanzu kai tsaye. To da zarar ka buɗe wajen nan, zai kai ka directly zuwa daga top up. Top ɗin shine za ka gan shi kamar haka, zai buɗe maka. Da ya buɗe maka, za ka ga daga nan wajen gashi nan an rubuta 115% bonus. To nan shine wajen da zaka danna kai tsaye. Da ka danna, shi wanda kai referring ɗinsa za su ba shi katin ₦100, sannan kai ma za su baka katin ₦100. Sannan kuma to abin da zaka yi shine, za ka gani daga ƙasa, za ka ga da aka rubuta pay. To sai ka danna wannan pay ɗin. Da ka danna wannan pay ɗin, za ka zo ka sa pin ɗinka wanda kai creating da shi dama yayin da kake buɗewa wannan application, register wannan application. To da zarar ya buɗe maka, za ka gani gashi nan zai nuna maka buy pin ne, Ok, buy again ne ko kuma za ka yi complete ne? To sai ka danna wannan wajen da aka rubuta complete. Kana danna gun da aka yi complete ɗin nan, directly za ka ga katin waya ya shiga cikin wayar shi wanda ka buɗe masa wannan, shi ka masa wannan rajistar wannan application ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. To duka duka dai a nan shine ɓangaren da za ka buɗe wa mutum. To kai tsaye bari mu je kuma yadda za ka samu ₦2,000. Yadda za ka samu ₦2,000 kuma shine za ka gani daga pejin ya buɗe maka, akwai gun da aka rubuta cash sapphire, shine nan wajen da na danna wannan alamar jan. To da zarar ka zo za ka danna wannan cash sapphire ɗin. Gashi nan kati ta ma gashi nan har ya shigo, katin ₦100. Gashi nan "You are recharged". Za ka gani daga sama message ɗin, gashi nan da shigo min yanzu. Gashi nan, bari in nuna maka. Wannan shine message ɗin da shigo min yanzu, ka gan shi nan, na katin ₦100 ne kenan. Yauwa, ba tare da lokaci ba, gashi nan kamar yadda ya ƙara buɗe mun application ɗin, daga sama nan za ka ga gashi nan sun sa min naira, za ka gani alamar gashi nan nan wajen za ka ga ₦1,800. To za ka gani wannan shi na riga da na fara yin wa mutane rajista ne. Gashi nan kaga za ka gani gashi nan nan wajen za ka ga gashi mutum ɗaya na masa rajista, ga na biyu. Sannan kuma to wannan su guda biyun da na yi ma kowanne idan ka tara naira ɗari ɗari guda biyu, kaga idan ka haɗa naira ɗari ɗari guda biyu akan 1,500, kaga zai baka 700, 800 ko? Shine 1,800. To mutum biyun nan da na yi shine kuɗi na ya ƙaru ya zamanto ₦1,800. To idan kana so ka cike, to ba za su taɓa baka wannan 1,800 ɗin ba ko kuma ₦2,000 nan, sai ka gama da wannan kayuwan. Ga su nan za ka ga su guda biyar ne. Sai ka gama da wannan kayuwan guda biyar. To abin da za ka yi shine da zarar pejin ya buɗe maka kamar haka, za ka danna wannan invite friend ɗin to claim. To da zarar ya buɗe maka, za ka zo directly za ka zaɓi browser guda ɗaya a cikin wayarka. Kamar ni zan yi amfani da wannan Phoenix ɗin, to za ka danna ta. Wannan matsala ne na network. To kamar yadda kuke gani dai, saboda network ya ɗan ba matsala, shi wannan wajen nan na nan wajen inviting friend ɗin nan ya ƙi buɗe mun. To amma bari mu bi ta wata hanyar mafi sauƙi yadda za ku gani yadda mutum zai yi ya ɗan samu ƴan canjikan nasa, ya samu damar da zai yi wa mutum huɗun nan da in ke faɗa. Idan ka samu damar kai musu, su za su baka ₦2,000 ka directly, za ka yi withdraw ɗinta cikin bankin account ɗinka. To kai tsaye bari mu zo wajen nan. Daga nan ƙasa gashi nan za ka ga da aka rubuta "Share your friend to earn" ko? To da ka zo wajen nan sai ka danna shi kamar haka. Zai buɗe maka ina ne kake so misali ka yi sharing ɗin abun. To sai ka danna misali kamar WhatsApp. Da ka zo kamar WhatsApp, sai ka zaɓi wani daga cikin wannan mutanenka, sai ka zo ka danna, sai ka tura masa. Misali bari in tura kamar wannan Ahmad ɗin. Za ka zo ka tura masa, gashi nan abin ya buɗe kai tsaye. To da zarar ka buɗe masa, za ka zo ka yi copy ɗin wannan link ɗin naka. Da ka yi copy ɗin wannan link ɗin naka, za ka tafi zuwa browser. Misali ka je ka kamar, bari mu nemi kamar Chrome, sai ka je zuwa Chrome misali. Yawwa, ka gani da ka je zuwa Chrome, za ka ga gashi nan gun ya buɗe maka kamar haka. Za ka ga gun ya pejin ya ƙara buɗewa. Gashi nan daga nan za ka ga gun da aka rubuta "Give ahead". To wannan give ahead ɗin shi za ka danna. Kana dannawa directly sai ka sa number wayar wanda kake so ka yi register a nan, kamar 070 63 misali kamar haka. To kamar yadda nake faɗa maka, da zarar ka sa wannan number waya misali, sai ka danna submit. Da ka danna submit, ga nan za ka ga ya ƙara buɗe ma pejin. To da zarar ya buɗe ma pejin, za ka Da ya buɗe maka hakan, yana nuna cewar kamar kana so ka yi rijista ne, sannan ka yi saving ɗin number wannan mutum. To abin da za ka yi shine nan gaba, bari ku zo ku gani, bari mu gani, shine yadda za ka ɗora account number ɗinka bayan sun baka wannan ₦2,000, ka samu damar da za ka iya cire ta. To ba tare da lokaci ba, shi ma wannan bari mu je ga wannan ɓangaren ku gani. To idan ka shigo cikin application ɗin, ka dawo kamar haka yadda muka dawo ɗin nan, daga nan wajen gun da ka ga na shading ƙasansa, to za ka ga alamar gun da aka rubuta "Me", sai ka danna shi. Kana danna gun nan da aka rubuta "Me", za ka gani gashi nan abin ya buɗe maka kamar haka. Daga nan sama za ka ga akwai gun da aka rubuta nan "Fund", akwai kuma gun da aka rubuta "Withdraw". To gun da aka rubuta "Withdraw" ɗin nan shine gun da za ka danna. To za mu danna "Withdraw". Da ka danna "Withdraw", kamar yanzu balance ɗina da yake ciki ₦1,900. To shine za ka iya rubuta ₦1,000 misali da 900, sai ka danna "Next". Kana danna "Next", dama da zarar ka danna "Next", za ka gun ya buɗe maka kamar haka. Gashi nan akwai account number ɗina akai directly. Ina danna "Withdraw", kati kuɗin zai tafi. Da yanzu ba withdraw ɗin nake so na yi ba, saboda ina son ɗan tara shi. Yawwa, sannan kuma gun da zaka ɗora account number ɗinka shine kamar haka. Gashi nan gun nan da aka rubuta "Authentication", shi ma duk dai a cikin wajen "Me" ɗin ne, wajen su fund ɗin nan, wajen shi wannan gun profile ɗin naka da ka buɗe. To da ka zo, zarar ka danna wannan authentication ɗin, zai buɗe maka. Gashi nan abubuwan za su buɗe maka kamar haka. Akwai bank account za ka sa, akwai account number, akwai BVN, akwai validated debit card. Wanda dai gaskiya aka fi sawa shine wannan ɗan shirin ɗin sai head da zanen ya ɗan yi ja da yawa, shine account number. Sai ka ɗora account number ɗinka directly. Kamar ni na riga da na ɗora account number ɗina directly. Za ka gashi nan ma daga nan sama za ka gani "Verify you". Already na riga na yi verifying ɗin ita wannan account number ɗina. To duka duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Sai a dage a gwada, sannan a gwada sosai. A gaskiya ana samu sosai mako, ana samu hakkun, ana samu. Don mutum ya dage zai samu kuɗi sosai a wannan manhaja ta application ɗin na PalmPay ɗin nan. To idan wannan shine zuwanka na farko YouTube channel ɗina, ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sababbin fina-finan mu da zarar mun ɗora. Bisalam, muna godiya da wannan gudunmawa da kuke nuna mana wajen yi mana subscribing, sannan kuma da tsayawa ku kalli shauran bidiyoyinmu. To sannan idan mutum yana tambaya, zai iya mun comment cikin shi wannan YouTube channel ɗin na. Idan Allah ya za mu samu damar mu ba da mutum ansa. Bisalam.